Labaran duniya. Labaru da ɗumi su babu ɓangaranci cikin gida da ƙasashen waje. Unity.
Masu kallon tashar Unity TV, Assalamu alaikum, barkanmu da wannan lokaci da muke kawo muku labaran duniya. Da farko ga muhimman kanunsu. A cikin rahotannin namu na yau za mu labarta muku cewa 'yan sanda sun lakaɗawa masu zanga-zangar 'yan SARS duka a Lagos. Za kuma mu rawaito muku Minista Onu yana cewa shugaba Buhari na ƙoƙarin cika alkawarin yaƙin neman zaɓensa. Sannan za mu labarta muku Jonathan ya ce bai kamata 'yan siyasa suke ganin zaɓe a matsayin juyin mulki ba. A labarin ƙetare kuwa za mu labarta muku cewa Majalisar Amurka ta gaza wajen yunƙurin kama Trump da laifi. Sai kuma a labarin tamola inda za mu labarta muku cewa Leicester City ta casa Liverpool. To kanin labaran namu kenan, yanzu ga cikakkunsu tare da ni Suleiman Hassan mai karantawa. A ranar Asabar 13 ga watan Fabrairun shekarar 2021, tsohon ministan watsa labarai da sadarwa na tarayyar Najeriya Alhaji Ibrahim Dasuki Salihu na Kande ya ja hankalin dukkanin mambobin jam'iyyar APC mai mulki da su sabunta rijistar su ta zama 'ya'yan jam'iyyar, kana kuma waɗanda ba sa cikinta su yi ƙoƙarin yin rijistar domin ƙara samun ci gaban ƙasa. Tsohon ministan ya yi wannan kira ne lokacin da ya je domin sabunta rijistar shi ta jam'iyyar APC a jihar Plateau. Yayin zantawa da wakilin tashar Unity TV da Radio Ibrahim Idris Badamasi, jim kaɗan bayan ya kammala sabunta rijistar a mazaɓar shi da ke unguwar Garba Ɗaho a nan birnin Jos, Alhaji Ibrahim Dasuki Salihu na Kande ya ce an fito da yin rijistar ne domin a ƙara jaddada sahihancin mambobin jam'iyyar APC na waɗanda suke cikinta, tare da yi wa sabbin mambobi da za su shiga cikinta rijista.
An fito da shi ne domin a ƙara jaddada mambobin ita wannan jam'iyya a wanda suke cikinta. Sannan kuma saboda ƙoƙarin da ita kanta jam'iyyar APC ta yi domin a kawo a yi rajistan sababbin waɗanda suke so su zama a 'yan jam'iyyar da kuma yara matasa waɗanda yanzu shekarunsu ya kai shekara 18 kuma wanda suna sha'awan da su shiga cikin wannan jam'iyyar. Wannan shine babban makasudin abubuwan da aka yi.
Haka zalika ya ce jam'iyyar APC a sabon salon da za ta fitar a zaɓen shekarar 2023 mai zuwa, ana so ne a tabbatar da cewa jam'iyyar ta koma hannun masu ita, wato talakawan Najeriya, waɗanda a cewarsa su ne suke kaɗa mata ƙuri'unsu.
Sabon salon da za a shiga, musamman an zo zaɓe na 2023, ana so a tabbatar da cewa jam'iyya ta koma hannun masu jam'iyya, wato duk masu jefa ƙuri'a kenan, talakawa, komai ya zai koma hannunsu. Saboda wannan karan a maganan cewa a kira wasu tsiraru wai su ne za su fitar da gwani na shugaban jam'iyya ko su fitar da gwanin wanda zai tsaya zaɓe a cikin jam'iyya, daga wannan sabon salon da ake yi na wannan rajista, wannan ya ƙare.
Daga ƙarshe Alhaji Ibrahim Dasuki Salihu na Kande ya ja hankalin matasa maza da mata da su yi rijistar shiga jam'iyyar domin ƙara mata tagomashi. 'Yan sandan Najeriya sun lakaɗawa masu zanga-zangar 'yan SARS duka sannan suka kama da dama daga cikinsu a jihar Legas. Masu zanga-zangar dai sun fito kan tituna ne domin nuna adawa da matakin gwamnatin jihar Legas ta ɗauka na sake buɗe hanyar Lekki Tollgate. Kwamitin jin bahasi da gwamnatin jihar ta kafa kan harbe-harben da wasu 'yan ƙasa suka ce sojoji sun yi wa masu zanga-zangar a ranar 20 ga watan Oktoba shekara ta 2020 ne ya amince a sake buɗe tollgate ɗin. A tun ranar Juma'a dai an jibge 'yan sanda ɗauke da makamai a tollgate ɗin na unguwar Lekki bayan sake buɗe hanyar. Dama dai gwamnatin Najeriya ta gargaɗi masu yunƙurin sake fitowa tituna da sunan zanga-zangar EndSARS a faɗin ƙasar baki ɗaya, tana mai cewa ba za ta bari a yi zanga-zangar ba.
Manazarta kan al'amuran jama'a a ƙasar nan sun yi kira ga manyan ƙasa da suke jihohin Najeriya da kada su yi ƙasa a gwiwa wajen ƙulle yarjejeniyar sulhu da shugabannin kudancin ƙasar da Fulani makiyaya, waɗanda a yanzu haka ake fitar da su daga dazuzzukan da ke jihohin kudancin ƙasar nan. Dr. Muhammad Musa Mai Takwabi, wani mai sharhi kan al'amuran ƙasa, ya faɗa wa BBC cewa tuntuɓar manyan ƙasa daga kudancin arewacin Najeriya zai kai ga tabbatar da zaman lafiya da kaucewa sake afkawa cikin fitina ta yaƙi kamar yadda wasu ke zuzutawa. Wannan kira ya zo ne a yayin da ake zargin akwai ɓata gari a cikin wasu daga cikin Fulani makiyayan. A cewar Dr. Mai Takwabi, abin da ya kamata a yi domin warware wannan matsala shine kai zuciya nesa, saboda akwai shugabanni, ba wai ana zaune ne kara zuba ba. Ya ƙara da cewa akwai jihohi da shugabanninsu da gwamnoni wasu ma Fulani ne, don haka za su iya zama da shugabannin waɗannan jihohi na Yarbawa a nemi maslaha, su kuma Yarbawa a nuna musu cewa yin abin da suke yi ba shine zai kawo zaman lafiya a tsakanin juna ba. Ministan Kimiyya da Fasaha Dr. Ogbonnaya Onu ya ce shugaban ƙasa Muhammadu Buhari yana aiki tuƙuru ba dare ba rana domin cika alkawari yaƙin neman zaɓe da ya yi wa al'ummar Najeriya waɗanda suka gudanar da zaɓe. Onu ya bayyana hakan ne a garin Uburu ta ƙaramar hukumar Ozohara ta jihar Ebonyi a yayin da yake tattaunawa da manema labarai bayan ya sabunta katin zama ɗan jam'iyyar APC da ake gudanarwa a halin yanzu a faɗin ƙasar nan. Ministan ya gudanar da sabunta katin ne tare da matarsa Mrs. Chinyere Onu da misalin ƙarfe 11 na safiya a Obiozora. Ya kuma buƙaci 'yan Najeriya su yi tururuwa wajen shiga jam'iyyar APC don kuwa ita ce kaɗai za ta tabbatar da bunƙasa Najeriya da kuma kawo zaman lafiya a halin da ake ciki. Tsohon shugaban ƙasa Goodluck Jonathan ya shawarci 'yan siyasar Najeriya da kada su ɗauki zaɓe a matsayin juyin mulki ko yaƙi. A'a, su haɗu su goyi bayan wanda duk ya samu nasara. Da yake magana a Yenagoa, babban birnin jihar Bayelsa, yayin bikin nuna godiya na cika shekara ɗaya da gwamna Douye Diri a kan mulki, Jonathan ya kuma shawarci waɗanda ke cikin siyasa da kada su yi riko da ɗacin rai. Ya ce tsarin dimokuraɗiyya doka ta amince da shi, don haka bai kamata 'yan siyasa na zamani su fara aiwatar da dimokuraɗiyya da neman mulki kamar suna shirin juyin mulki ba. Ya ce shugabanni da suka fafata a zaɓe dole ne su san cewa tsari ne na siyasa wadda doka ta sani, kuma duk wanda ya yi nasara dole ne a yarda cewa Allah ne ya bashi wannan matsayin. Shi ma da yake magana, gwamna Diri ya yi godiya ga Allah wanda ya bashi damar yi wa jihar aiki a wannan matsayin, duk da kuwa akwai lokacin da bai tsammaci hakan ba. Ya ce nasara da ya samu a kotun koli a ranar 13 ga watan Fabrairu shekarar 2020 amsa ce ta addu'o'in bayin Allah da kuma mutanen jihar. To a labarin ƙetare kuwa, Majalisar Dattawan Amurka ta gaza samun kashi 2 cikin 3 na ƙuri'un da take buƙata kafin ta yanke wa tsohon shugaban ƙasar Donald Trump hukunci kan aikata laifin tunzurawa a aikata laifin yunƙurin hallaka 'yan majalisa da hamɓare ɓangaren gwamnatin Amurka a watan Janairun bana. Da rinjayen ƙuri'u 57 suka kaɗa ƙuri'ar, inda 43 daga cikinsu suka ƙi amincewa, cikinsu har da 'yan Republican bakwai da suka bi sahun takwarorinsu na Democrat, amma ba su samu ƙuri'u 65 da suke buƙata ba. Bayan da aka wanke shi daga zargin aikata laifi, Trump ya fitar da wata sanarwa da ke sukar shari'ar, yana cewa yunƙuri ne na neman ɓata suna mafi girma a duniya. Da a ce an same shi da laifi, da majalisar ta hana shi sake tsayawa takara, sannan ba zai samu wasu alfarma da ake yi wa tsoffin shugabannin ƙasar ba. Bayan an kaɗa ƙuri'ar, shugaban sanatocin jam'iyyar Republican a majalisar dattawa, Sanata Mitch McConnell, ya ce Trump ne yake da alhakin yamutsi da aka yi a ginin majalisar dokokin ƙasar, sannan ya bayyana hakan a matsayin abin kunya da rashin yin aikin da aka ɗora masa. A tun farko dai ya kaɗa ƙuri'ar ƙin goyon bayan tuhumar Trump, yana mai cewa hakan ya keta kundin tsarin mulki, ganin cewa yanzu Trump ba shine shugaban ƙasar ba. McConnell shine ya yi ruwa ya yi tsaki wajen ganin ba a soma shari'ar Trump ba kafin ya sauka daga mulkin ƙasar a ranar 20 ga watan Janairu. Sai dai McConnell ya ce duk da haka ana iya gurfanar da Trump a gaban kotu.
To a fagen wasanni kuwa, Leicester City ta dawo matsayi na biyu a teburin Premier bayan ta doke Liverpool da ci 3-1 a karawar da suka yi ranar Asabar. Liverpool ce dai ta fara zira ƙwallo, inda Salah ne ya fara buɗe raga ana mintuna 67 da wasa, amma kuma a mintuna 78 Maddison ya farke wa Leicester a bugun tazara. Vardy da Barnes kuwa suka ci wa Leicester City sauran ƙwallaye a ragar Liverpool cikin mintuna 8. Yanzu dai Leicester City tana matsayi na biyu a tebur da maki 46, tazarar maki 4 tsakaninta da Manchester City da ke shirin karɓar bakuncin Tottenham. Liverpool mai riƙe da kofin gasar kuma tana nan a matsayi na huɗu da maki 40, tazarar maki 10 tsakaninta da Man City. Idan Man City da ke da kwanton wasa ta doke Tottenham, zai kasance tazarar maki 13 ne ta baiwa Liverpool ɗin. To kuma wannan rahoto na wasanni shine ya kawo mu ƙarshen rahotannin da muka yi muku tanadi a daidai wannan lokaci. A madadin dukkanin waɗanda suka tabbatar labaran sun zo gare ku, ni Suleiman Hassan da na tace na karanto muku nake cewa a ci gaba da bibiyar shirye-shiryen tashar Unity TV, murya cikin nazari. Huta lafiya.
Labaran duniya. Labaru da ɗumi su babu ɓangaranci cikin gida da ƙasashen waje. Unity.